Yanzu na zan baku bidiyon shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Kun ga wannan bawan Allah? To sunan shi Lili, ko in ce sunan shi Lawal, wanda aka fi sani da Lili. Kun ga wannan baiwa Allah? Kun ga wannan? Ita ce asalin matar shi. Wato a gurguje, wannan bawan Allah tsakani ga Allah bai san na zo asibitin nan ba. Da shi da iyalansa da 'ya'yansa suna neman taimakon Allah kaɗai, sannan suna neman taimakon ku. Tare da a baya kun taimake shi don gidan shi har rushewa yayi. Gidauniya ko in ce a kungiyance mutane sun je sun hahaɗa an gyara gidan nashi. To amma dai har yanzu ku duba ku ga yadda yake yanzu. Farko dai akwai Sama'ila Ila mai shayi ɗanja, shi ya kira ni a waya, bari ku ji abin da ya ce mun.
Barka da asuba. Lafiya lauya al'amura kwarniya. Muna je asibiti na gani na ce zan shawarce kai a kan shi.
Na'am.
Lili ne sai da naman nan, Lili ma'auci. Ka san shi? Wallahi Lili na da asibitin nan rayuwar da sai dai a hankali wallahi. To ba wani abin da ma bai mai ciwo. Alƙur'an yau an ce wajen kwana nawa bai ma san wanda ke kan shi ba. Kuma mutanen nan duk wani abu da ake yi wallahi ba gaba ba baya gidan nan. Daga iyalan har komai ga yara. Amin nan.
To wace asibiti?
Yana nan babban asibiti nan ɗakin.
Ina bincike kana so ka bada shawara da ya miki bidiyo kenan.
Eh, a taimake shi gaskiya, a taimaki iyalin shi, a yi mai bidiyo gaskiya. Saboda shi abin in kuka yin ana samun sa'a a samu sauƙin rayuwa. Saboda ko ba komai iya yan uwan iyalin shi za a cire musu raddin wani abu.
Gaskiya ne.
Yawa ba da ya gaba ba baya ba abin da za a ci magani kuma kwance yake ba abin da za su yi mai ka dai san rayuwar ta ci. Tun da da nan asibitin sun ce a kai shi shika, to wanda ba a iya ma magani a ɗan jawo an ce ka kai shi shika, to wajen wa za a kai shi?
Gaskiya ba labari.
To wallahi shi yasa yanzu muna zaune shago ana abun nan na ce aka ce ai ma magana ce, to bari in kira ka in gaya maka wallahi.
Insha Allah zan jarraba, Allah ya zo an yi maka zan je asibitin Allah ya yarda.
To ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan bayan shi akwai Umar S Power ɗan Galadi, shi ma kira ni a waya, bari ku ji shi ma abin da ya ce mun yanzu, bari ku.
An tashi lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
A gida?
Lafiya lau.
Wallahi dan tun sai je ne ki sai in ce da Allah a taimaka a je asibiti a yi ma Lillywood bidiyo a taimake shi. Saboda bai da wani dan uwa taimake shi wallahi duk garin nan. Kuma kowa iyayen shi to abun ya kure. Da hoto yake suka ce a mai da shi Katsina ko Shika.
Na'am.
Ko ba abin ko kuɗin mota ma ya kawo shi kyauta.
Subhanallah. Allah shi kiyaye.
Wanda ke ce wannan na magana akan Shika ko Katsina.
Gaskiya babu da ƴaƴan shi nawa, ƴaƴan shi nawa?
28.
Allah ya ba shi lafiya.
Da mata uku.
Kanan ɗan raka ɗan na mariga ya da mai kuɗin gari mai shayi.
Eh, na gane zama ya aboki na ne.
To ya kira ni a waya ya gaya mu ya ce Allah a taimaka a je a yi mishi bidiyo.
Eh.
Sai da duniya al'umma su taimake shi a dan sai abinci kuma a dan yi mashi magani.
To don Allah a taimake shi, a je a taimake shi.
Insha Allah da ni magaji mai naka dan zan je asibitin insha Allah. Kun ji abin da suka ce mun, ni kuma shine ban yi ƙasa a gwiwa ba, na zo asibiti na tattauna da wannan mata, amma bari ku ji daga bakin matar. Yawwa, baiwar Allah, ya sunanki?
Sunana Hindatu.
Wace?
Hindatu sunana.
Hindatu. Wannan bawan Allah da ke kusa da ke wane ne?
Lawai Lili ne.
Lawai, Wanda aka fi sani da Lili kenan ko?
Lawai. Eh.
Ya kuke da shi?
Mai gidana ne.
Amma bisa dukkan alamu abin da alƙalama ke nuna dai baya da lafiya.
Bai da lafiya.
Ko?
Eh.
To yanzu wannan rashin lafiya na shi tun yanzu kuka kawo shi asibiti?
Mun je Huntuwa aka ba mu sallama mu kai shi Katsina ko Shika. Ba mu da hali.
Ba ku da kuɗi.
Mm.
To dalilin da ya sa na zo wannan guri, ni suna na Magaji mai naka ɗanja wanda aka fi sani da Sunna TV MG Ɗanja. Akwai Ila mai shayi kanan ɗan raka, shi ya kira ni a waya gaskiya yake ce mun in zo in taimaka a muku bidiyo domin a tallata, domin a samu taimako daga wajen Allah sannan wajen mutane a samu kuɗin magani da kuɗin abinci da haka. Bayan mun gama waya da shi sai Umar S Fawa ɗan Galadi, kanin su na Mande, kanin su Yusuf Yarima, shi ma ya kira ni a waya ce in taimaka in zo in yi bidiyo domin a tallata ku, domin a samu gudunmawa daga wajen Allah sannan wajen mutane. Yanzu wannan bidiyo da nake yi da yarda ki nake yin shi ko ba da yarda ki nake yin shi ba?
Da yarda ta kake yin shi.
Yanzu me yake so a mutane su taimaka miki da shi?
Muna so a taimaka mana da abin da za mu ci da na magani.
Ubangiji Allah ta'ala ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Wannan mutumin yana da 'ya'ya ko baya da 'ya'ya?
Yana da iyali.
Yana da 'ya'ya.
Yana da 'ya'ya.
Haihuwa ki nawa da shi?
Haihuwa ta 11.
Haihuwa ki nawa da shi?
11.
Kuma suna nan a raye?
In kuma da abokan zama na ma duk suna da 'ya'yan, suna nan.
A taƙaice dai yana da 'ya'ya akalla kusan guda 20 kenan na fahimci.
27.
27. Ubangiji Allah ta'ala ya bashi lafiya. Wannan ciwo Ubangiji Allah ta'ala ya sa ya zama kafara a gare shi, a gare ku.
Amin ya
Jama'a, sunana Sunna TV MG Danja. Wannan baiwar Allah da kuke ji kuke kallo, al'umma mutanen garin Danja ne suka ce a taimaka a zo ya mushi bidiyo domin a yaɗa mu duniya, a samu taimako daga wajen Allah kaɗai, sannan wajen mutane. Ga account number nan zan ajiye muku a gefe. Yawwa, duk kuma ga mai buƙatar ganin shi, insha Allah rabbi, idan ya zo babban asibiti da ke garin Danja zai gan shi insha Allah rabbi. Yawwa, dan Allah jama'a ku taimaka, ku taimaka musu. Wannan taimakon idan ka ba da, wallahi akwai ranar da sai ka yi nadamar ba da shi, sai ka ce da ma ka sani ka ƙara. To, kun ji abin da wannan mata ta faɗa. To don haka jama'a, don Allah, don girman Allah, jama'a ku taimaka. Ku taimaki wannan bawan Allah don Allah, don girman Allah. Wallahi suna neman taimakon Allah kaɗai, sannan taimakon mutane. Insha Allah da nan ba da jimawa ba, abin da aka samu za ku ga na je na ƙare kafe wannan mata ne mata bidiyo. In lissafa in ce gashi abin da mutane suka baki, wanda Allah ne ya ce su baki, su kuma suka baki. Don haka Allah ta'ala ya ba da lafiya. Daga naku Sunna TV MG Danja. Ku yi mana sharing, ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment, sannan ku yi post ɗin wannan bidiyo domin ya isa wajen waɗanda za su taimaka don Allah, don girman Allah.